Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Rashin Sani Ya Fi Dare Duhu, wallafar Hawa Usman Jidda. Murmushin bakin ciki ta yi cike da takaicin zuciyarta na faɗawa son wanda bai san darajar da mutuncin ɗan adam kwata-kwata ba. Ta kalle shi ido cikin ido ta ce, "Babu komai, na gode matuƙa. Amma ka jira sakayyar Allah a bisa wulaƙanci da cin zarafin da ka yi min akan abin da ba ni na ɗora wa kaina ba. Ni ma da ina da yanda zan yi, da sai na yi wa kaina magani. Amma insha Allah kai ma sai Allah ya ɗanɗana maka irin ciwon da nake ji. Sai Allah ya jarabe ka da soyayya mai raɗaɗi da zafin gaske fiye da yanda nake ciki. Insha Allah kai ma ba za ka taɓa samun macen da kake so ba, ba za ka taɓa mallakar ta a matsayin mata ba. Kuma insha Allah akan idonka kana ji kana gani za a raba ka da ita. Ba wai kuma dan an fi ƙarfin ka ba, sai dan Allah ya ɗanɗana maka zafin rabuwa da masoyi da abin da zuciya ke so take mararin samu kamar yadda ni ma na ji. Da ƙunar rashin mallakar masoyi, kai ma sai ka ji zafin rabuwa da abin da zuciya ke so. Da yardar Allah sai ka yi kuka a kan so kamar yadda ni ma na yi, sai ka rasa tausayawar kowa kamar yadda ni ma na rasa tausayawa daga gare ka. Insha Allah sai ka yi son maso wani. Sai soyayya ta gwara kanka ta wahalar da kai da wannan bakar zuciyar taka. Sai ka ɗanɗani zafin rabuwa da masoyi, ka ɗanɗani zafin da ake ji idan ka ce wa mutum kana son sa ya ce maka baya son ka. In Allah ya yarda sai mace ta kalli tsabar idanuwanka ta ce maka ba ta son ka bayan ka sanar da ita cewa kana son ta. Sai an wulaƙanta ka, an kaskantar da kai. Daga lokacin ne zaka fahimci menene rayuwa, menene duniya. Ina mai tausayawa rayuwarka a lokacin. Kuma saukar gigitattun marukan da ta ji ne ya hana ta ƙarasa maganar ta. Ya fara janta a ƙasa saboda maganganun da take faɗa masa sun kawo shi har wuya. Zuciyarsa ta hassala iya hassala, jin ƙirjinsa yake yi tamkar zai kama da wuta saboda tsananin ɓacin rai. Duk ilahirin jikinsa kyarma yake yi yana tsuma. Yayin da gumi yake keto masa ta ko'ina, maƙogwaronsa na yi masa zafi, yawun bakinsa na yi masa ɗaci. A ƙasa ya fara janta yana nufar ƙofa da ita daga staff room. Daidai lokacin Sana da Kulut sun zo shiga staff room ɗin, ganin yadda gaba ɗaya kamanninsa suka sauya ne ya sa Sana da Kulut saurin ja da baya. Idanuwansa sun koma jajar, a haukace ya fara dukanta babu ji babu gani. Ganin yadda yake dukanta ga jini na fita daga jikinta ya sa Sana da Kulut ruɗewa, jikinsu ya ɗauki muguwar kyarma. Dan duk iskancin Sana ba ta son abin da zai taɓa lafiyarta. Sosai Moli yake bal da ita yana sarfa mata ruwan ashariya. Sosai tsoro yayi bala'in kama su Sana har Kulut ta saki fitsari a wando ba tare ta sani ba. Ita ko Sana saboda tsabar ruɗewa hannu ta ɗora a ka haɗi da fasa kuka. Daga Sana har Kulut duk sun ruɗe matuƙa, sun fita daga hayyacinsu. Da sauri malamai suka taso suka riƙe shi, da ƙyar suka iya ƙwatar siya daga hannunsa. Komawa ya zauna a kan step ɗin shiga staff room, gami da dafe kansa da duka hannayensa. Kasancewar Sana ba ta cikin hayyacinta ya sa har lokacin kuka take yi jikinta na ɓare. Khulud kam saboda tsabar tsorata da ta yi ma kasa kukan ta yi, sai jikinta ne ke karma. Fitsarin da ta yi duk ya ɓata mata kaya. Kukan Sana ne ya fara hawar masa kai. A hankali ya ɗago jajayen idanuwansa ya kalli inda yake jiyo kukan. Karab idansa suka sarƙe cikin na juna shi da Sana. Ganin yadda idanunsa suka koma jajaye ya ƙara tsorata ta sosai. Tsawa ya daka mata. Ai tun kafin ya ƙarasa magana Sana da Kulut suka zunduma a guje, ba su tsaya ko ina ba sai a hostel ɗinsu. Cikin kwanar su, Halan na kwance suka shigo da gudu, duk sun firgice sun fita daga hayyacinsu. "Lafiya na ganku a haka?" Magana suke son su yi mata amma dukkaninsu sun kasa ko da furta kalma ɗaya ce. Kama su ta yi ta zaunar da su, sanan ta miƙe ta ɗauko fiya wata ta miƙa musu, da sauri suka karɓa. Jiki na ɓari suka sha, sai da ta bari aƙalla sun yi minti 15 ta tabbatar sun dawo cikin hayyacinsu, natsuwarsu ta dawo normal, kana ta kuma tambayar su, "Wai me yake faruwa ne na ganku kun dawo a kiɗime kamar waɗanda suka ga mutuwa?" Cikin kiɗima Sana ta ce, "Samoli ne zai kashe wata." Ido Halan ta zaro cike da tsoro ta ce, "Ina ce dai ba ku yi masa komai ba ko?" Cikin rawar murya Sana ta ce, "Ai har abada babu abin da za mu yi masa." Halan ta tuntsire da dariya tana cewa, "Tab, yau Samoli ya firgita wasu. Ashe fa ba ku taɓa ganin ɓacin ransa ba ko? Ba ku taɓa ganin yana duka ba ne shi yasa wannan ya ɗaga muku hankali. Ai duk wacce ta sake ta kawo masa wargi ko ta shiga track ɗinsa ta kaɗe daga ita har buzinta. Don kwata-kwata ba shi da tausayi idan ransa ya ɓaci. Baƙar zuciya ce da shi. Wannan dalili ne yasa nake matuƙar mamakin yadda kike abubuwa da dama amma yake sharewa yana ɗaga miki ƙafa." Ta ƙarasa magana tana dariya.
Kulut da har lokacin jikinta ke kyarma saboda tsananin tsoro da firgici ta ce, "Yanzu anti, mu ma zai iya yi mana irin wannan mugun dukan kenan? Ku awa da idan kuka cika shi zai kasa jibgar ku." Tsoro ne ya ƙara kama su. Cikin rawar murya Sana ta ce, "Ai ba ma za mu cika shin ba. Insha Allah daga yau na daina yi masa dukkan abin da nake yi. Ba zan ƙara yi masa fitsara da rashin kunya ba. Daga yau dukkan abin da ya ce na yi zan yi, ba zan kuma yi masa musu da rawar kai ba. Wai idan mu yayi wa wannan jahilin dukan ai mutuwa za mu yi." Kulut da jikinta har lokacin kyarma yake yi ta kasa cewa komai, sai ido kawai take bin Sana da shi. Cikin sanyin murya Kulut ta ce, "Allah anta Halan sai yayi mana irin wannan dukan?" Halan ta ce, "Wallahi har fiye da haka ma yana iya yi muku, muddin kuka kai shi bango haƙurin da yake yi a kanku ya ƙare, dan idan ransa ya ɓaci idonsa rufewa yake yi ruf ba shi da." Fitsarin da ta gani a jikin Kulut ne ya hana ta ƙarasa faɗar abin da ta yi niyya. Ta kalle ta cike da mamaki ta ce, "Kulut, fitsari kika yi?" Da sauri Kulut ta kalli jikinta don ita ma bata san ta yi fitsarin ba. Sana ta kalle ta cike da mamaki ta ce, "Uludi na ya haka?" Kulut ta ce, "Wallahi ni ban ma san na yi ba." Ta yi maganar cikin sanyin murya. Sana da Halan suka saka mata dariya. Haushin dariyar da suka yi mata ne yasa ta fashewa da kuka. Sana ta yi saurin miƙewa ta je inda take tsaye ta rungume ta tana cewa, "Yi haƙuri Oludina, ni ce ko? Na daina, ba zan ƙara ba, mu je na raka kiki yi wanka, kuma mun ɓata da anti Halan ba za mu kuma yi mata magana ba." Halan ta yi dariya ta ce, "Antin guda za a daina yi wa magana? Anya kuwa antin ce?" Ba su bata amsa ba suka yi hanyar banɗaki suna dariya. Sai ya bayan malamai sun ƙwace ta da ƙyar a hannun Moli zubewa ta ya ƙasa haɗi da fasa fitinannen kukan baƙin ciki. Ba wai kukan dukan da Moli ya yi mata take ba, kukan takaicin zuciyarta take yi da har yanzu ta ƙi ganin ko da laifin Moli ne. Balle ta rage ta daina son sa. Sai da ta yi mai isar ta sannan ta miƙe, ta zuba masa ido tana kallon sa tare da cewa ita zuciya bata san rashin cancanta ko cancantar abin da ya kamata ko ya dace da ita ba. Haka kunci da kuntatawa, muzantawa da wulakanci duk ba sa hana ta ci gaba da son abin da take so. Wallahi na san koda zaka rinka kashe ni a kullum ina dawowa, zuciyata ba za ta taɓa koda rage kaɗan daga cikin azababban son da take yi maka ba. Har ta juya za ta tafi ta kuma juyowa ta ce, "Ka sani sai yana yi maka mugun mahaukacin so, kuma za ta ci gaba da yi maka wannan son har ƙarshen rayuwarta. Na yi wa kaina alƙawarin matuƙar ba kai zan aura ba, babu ni babu yin aure har abada. Idan ko har zan yi aure a duniya to ka tabbatar da kai ne wanda zan aura. Idan ba kai ba ne wallahi Allah ba zan taɓa yin aure ba har abada, har in koma ga mahaliccina. Zan kasance mai jiranka a koyaushe, a kowane lokaci na rayuwata da fitar numfashina, kowane awa da kuma kowane minti ko kuma daƙiƙa. Zan kasance mai jiranka a koyaushe, a kowane lokaci na rayuwata da fitar numfashina. Zan kasance mai dakon jiranka." A harziƙe Moli ya nufe ta. Da sauri malaman suka kuma tare shi. Ɗaya daga cikin malaman ne ya buga mata tsawa ya ce, "Oya, get out." Da sauri ta bar wajen jikinta na kyarma. Dan yadda Moli ya taso ba ƙaramin tsorata ta yi ba. A harzike Moli ya koma ofis ɗinsa ya zauna a kan sofa gami da rabka uban tagumi yana tunani. Jiya yi gaba ɗaya duniyar ta yi masa baƙiƙirin komai ya fita ransa. Sai kuma ya fara jin haushin kansa dan gani yake yi kamar raini ne yasa sai ya ta yi masa haka. Ransa a matuƙar ɓace ya miƙe ya rufe ofis ɗin ya fita ya bar makarantar gaba ɗaya. Kalaman da Siya ta yi masa na ƙarshe ne su suka ba wa sauran malaman daman fahimtar abin da ya faru a tsakaninsu. Sajib shiru kawai yayi yana nazarin abubuwa da dama, shi yanzu yaran ma sun fara bashi tsoro duba da abin da ya faru da Siya. Wato dai idan ya fahimta son Moli take yi, kuma hakan ne ya haifar mata da hawan jini. A fili Sajib ya furta, "Ya salam." Kwance yake akan katuwar katifarsa daga shi sai boxer. Gaba ɗaya duniyar ta yi masa zafi, ƙirjinsa sai tafasa yake yi yayin da zuciyarsa ke yi masa ƙuna. A hankali ya rantse idanuwansa yana tuna abubuwan da suka faru. Guntun murmushi yayi bayan ya tuna cewar da ta yi, wai sai ya yi kuka akan soyayya, sai ya durƙusa wa mace, kuma sai ya roƙi a so shi. A fili ya ce, "God forbid, ni har akwai macen da ta isa na yi dukkan waɗannan abun a kanta? Ina, babu ita, don ko uwarta ma ba a haife ta ba." Tsaki ya ja haɗi da cewa, "Shegiya ballagaza." Ya kuma jan tsaki lokaci ɗaya da ya tuno rungume shin da ta yi, yana bin jikinsa da kallon ƙyama. "'Yar iska kawai," ya faɗa yana furzar da iska a saman leɓensa. Tunowa da su Sana ya yi da yadda tsoro ya sa Kulut sakin fitsari a wando, da yadda ya ga idon Sana, ya tuna da yadda take kuka, jikinsa na kyarmar tsoro duk sun firgice. Dariya yayi tare da cewa, "Ƙaramar 'yar iska kawai, shegiya mara kunyar ƙarya. Ashe iya nan fitsarar taki ta tsaya." Ya tsaya da maganar yana dariya sosai. Washe gari da kamar ba zai zo ofis ba, amma kasancewar ya tashi ya ji shi so fresh babu wani abin da ke damunsa. Haka yasa ya shirya ya tafi makaranta.
Bayan ya shiga staff room ya yi signing ya fito ya nufi area classes. Daga bakin hostel ya hangi su Sana na tahowa. Agogon hannunsa ya duba ya ga ƙarfe 8:40 na safe ne. Komawa ya tsaya haɗi da sarƙe hannuwansa. Kuluce ta fara hango shi a tsaye ya kafe su da idanu. Ai cikin tashin hankali ta taɓa Sana. Ganin yadda hankalin Kulud ya yi masifar tashi lokaci ɗaya ya sa Sana cewa, "Uludina, lafiya na ga dukkin barkice?" Kasa magana Kulud ta yi saboda yadda Moli ya kafe su da idanuwa. Sai da hannu ta shiga nuna wa Sana Moli. Rolling idanuwanta ta yi, kana ta kalli inda Kulut ke nuna mata, karab idanuwansu suka sarƙe cikin na juna. Saboda tsabar tashin hankali da firgicin da Sana ta shiga, baya ta yi za ta faɗi. Da sauri Kulu ta tare ta cikin ƙarfin hali ta ce, "Mai Sana, ki kula kar ki ji ciwo." Sana ta ce, "Please ki taya ni duba gabanmu, kamar Samuel nake gani ko? Ba kama bace shine," cewar Kulut tana ƙifƙifta idanuwan tsoro. Ƙirji Sana ta dafe haɗi da cewa, "Wayyo Allah, yau mun shiga uku." Kulut ta ce, "Ki shiru please, kar yayi tunanin ko wani mugun abin muke cewa a kansa." Duk Sana ta ɗauke wuta jin abin da Kulut ta faɗa har suka ƙarasa wajensa, kansa a ƙasa suna ƙoƙarin wuce shi. Tsawa ya daka musu kana cikin faɗa ya ce, "Ke dan uban ku zo nan." Sumi sumi suka nufi inda yake tsaye kansa a ƙasa. Bisa ga mamakin Moli ya ga Sana ta yi saurin dukawa bisa gwiwoyinta, duk ilahirin jikinsu kyarma yake yi. Ganin yadda jikinsu ke kyarma cike da tsoro ne ya kusa sa shi dariya, amma da yake muskili ne sai ya dake ya ƙara haɗe ransa murtuk ya ce, "Yanzu ne lokacin zuwa class?" Cikin rawar murya Sana ta ce, "We are sorry sir." Cewa na yi yanzu ne lokacin fitowa class? Ba haƙuri nace ki bani ba, amsa nake so. Yayi maganar a tsawace. Jikin Kulut na kyarma ta ce, "A'a, ba yanzu ba ne." "Okay, wato iskanci da fitsara ce ta sa kuɗin fitowa da wuri kenan." Muryar Sana na rawa ta ce, "A'a, ba haka ba ne. Wallahi muna fitowa akan lokaci. Yau ne rana ta farko da muka taɓa zuwa class late." Tabbas Moli ya san ba sa makara dan bai taɓa tare su a cikin late comers ba. Ya ce, "Uban me ya tsaye da ku a yau ɗin?" Kulut ta ce, "School bag ɗina na manta shine muka koma muka ɗauko." "Eh lallai baki ɗauki karatun da muhimmanci ba kenan ko, tunda har kike manta school bag kacokan a hostel." Shiru suka yi babu wanda ya ce wani abu. Ya ja dogon tsaki ya ce, "Banzayen yara kawai." Yayi maganar yana wucewa. Ajiyar zuciya suka sauke da ƙarfi. Sana ta ce, "Allah ya yi mana gyaɗar doguwa." Kulut ta ce, "Yau dai Allah ya kuɓutar da mu." Waigowa ya ga har lokacin suna inda ya bar su a durƙushe. Tsawa ya yi musu a fusace ya ce, "Don ubanku ba za ku shiga class ɗin ba?" Tun kafin ya gama rufe bakinsa sun kwasa a guje suka yi cikin class ɗin. Sai da ya gama koyar da duka classes ɗinsa, kana ya wuce office ɗinsa kai tsaye ya kwanta a kan sofa. Bai daɗe da shigowa ba, Sana ta shigo staff room ɗiban chalk. Jin taku ya sa shi buɗe idonsa da yake alimshi. Ganin Sana na sanda a hankali ya sa shi miƙewa ya fita a hankali dan ya ga me za ta yi. Lekawa ya fara yi ta window ya ga babu kowa a staff room ɗin. Kowane malami yana class. Ganin haka ya sa Sana sakin tsaki ta shiga staff room ɗin kai tsaye da takalmi. Har ta ɗebo chalk ɗin za ta fito idan ta ya sauka akan hular Samoli da shi kansa ya manta da ita. Lokacin da ya shigo ɗazu da safe za su gaisa da malamai ya manta. Komawa ta yi ta aje chalk ɗin akan tebur. Kana ta ɗauki hular ta saka a kanta. Zurf hular ta shige ta ce, "Wai wannan mutumin ba dai ra'asun ba. Ashe ƙaton kai gare shi, shi yasa yake yi wa mutane ɗagawar banza." Sai ta hular ta yi a kanta sosai, kana ta tsaya yanda yake tsayawa, haɗe da harɗe hannayenta a ƙirjinta kamar yanda yake yi. Ta kwaikwayi maganar ta ce, "Ku ‘'yan daba ne?" Ta kuma gyara tsayuwa sosai ta ci gaba da faɗin, "Ku yanzu ne lokacin fitowa class?" Ta yi maganar tana duba hannunta kamar yadda ya yi a lokacin. Duk abin da Sana ke yi, Samoli na bayanta yana kallon ikon Allah. Tuntsirewa ta yi da dariya sosai, ta ce, "Ja'irin yaro mai girman kai da faɗin rai." Ta kuma gyara zaman hular a kanta, ta saka dariya, tana cikin dariyar ne ta ɗago kai. Aiko ɗago kan da za ta yi karab sai cikin nasa. A fili Sana ta furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Iya ruɗewa da firgici Sana ta shige shi, hankalinta ya yi makurar tashi, tsoro ya yi masifar kama ta. Lokaci ɗaya duk ilahirin jikinta ya ɗauki kyarma, ganin babu sarki sai Allah ya sa Sana ta fara kuka, tana ja da baya-baya za ta cire hular kanta, sosai Sana take kuka kamar ranta zai fita. Shi ko shiru ya yi gami da tsira mata idanu ba tare da ya ce mata komai ba. Durƙusawa Sana ta yi a ƙasa bisa gwiwoyinta ta shiga bashi haƙuri haɗi da roƙonsa tana kuka. "Don Allah ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba. Allah yau ma tsautsayi ne da ƙaddara, ka tausaya min, idan kada ke ni mutuwa zan yi." Baya ya ja a hankali haɗi da cewa, "Kina so na ƙyale ki?" Da sauri Sana ta ɗaga kai haɗi da cewa, "Eh wallahi ina so." "To sakin maimaita dukkan abin da kika yi da abin da kika faɗa, kana zan rabu da ke ki fita salin alin." Ido Sana ta zaro waje cikin tashin hankali, ya ce, "Eh mana, idan ba haka ba sai na yi miki irin dukan da kika ga na yi wasiya." Ai Sana na jin ya ce zai yi mata irin dukan da ya yi wasiya, tsoro ya ƙara kama ta. Kyarmar jikinta ta ƙaru.
Jikinta na rawa ta ɗauki hular ta mayar kanta ta gyara tsayuwarta. Ya kalle ta ya ce, "Oh, dama haka nake tsayuwa." Ta yi shiru, ya ce, "Ci gaba." Hannayenta ta sarƙe a ƙirjinta, ya ce, "Uhum, ashe haka nake yi ko? Dama ƙare min kallo kike yi? Duk abin da nake yi idan kina kaina ashe ban sani ba." Kanta ta durƙusa a ƙasa tana kuka, ya ce, "Uhum, ci gaba mana." Jikinta na kyarma ta soma maimaita dukkan abin da ta yi, da ta zo wajen da ta ce ja'irin yaro sai ta yi shiru ta sunkuyar da kanta. Ya ce, "Uhum, ki ci gaba mana, ke nake jira." Cikin sanyin murya ta ce, "Dan girman Allah ka yi haƙuri." Ya ce, "Ashe rashin kunyar taki babba ce. Da ina tunanin ƙarama ce, ashe ta wuce tunanina da sanina. Tunda har ta kai da ki ɗauki suturar malamin ki ki saka kina kwaikwayonsa, yanzu Sana ni kike kira da ja'irin yaro ko? Fitsarar taki har ta kai haka? Gaskiya duk da ban san daga gidan da kika fito ba, na san gidanku babu tarbiyya, babu ganin girman na sama, ba kwa baiwa babba daraja da ƙimarsa, saboda tarbiyya daga gida take somawa. Idan kana son sanin hali da tarbiyyar gida, Bahaushe ya ce ka kalli ɗan gidan. Gaskiya iyayenki sun cuce ki da suka kasa baki ingantacciyar tarbiyya. Duk mijin da ya aure ki kuwa ya shiga uku domin ya ga ta kansa. Mijinki ya banu, yana shirin ganin ikon Allah. Dan na san sai ya kwana yana la'antar iyayenki." Kukan bakin ciki da takaicin cin fuskar da Moli yake yi wa iyayenta da ahalinta kawai take yi. Dan da waɗannan maganganun har gwara ya kashe ta, amma ƙiri-ƙiri babu kunya babu kara da kawaici yana jifan iyayenta da munanan maganganu. Ko da yake ba laifinsa ba ne, laifinta ne da ta zama ɗan kuka mai jawa uwarsa jifa. Sosai Moli ya zage ya rinka gasa wa Sana maganganu masu zafi san ransa har ya gaji, sai da ya gama kana ya kalle ta ya ce, "Je ki kira min Era yanzu." Jikinta a sanye ta fita ya bi ta da kallo. Bata jima ba suka dawo tare da Era. A ofis ɗinsa suka same shi kwance, idonsa a rufe, ba tare da ya buɗe ido ba ya ce, "Ki je da yarinyar nan ki bata horo mai tsanani." Cike da mamaki Era ta kalle shi. Ta kalli Sana da ke duƙe sunkuye da kai, bai buɗe idon ba ya ce, "Ba magana nake miki ba." Jikinta na rawa ta ce, "Okay sir." Ta yi magana tana miƙewa cikin murna da matsanancin farin ciki, saboda tsabar murna jikin Era har rawa yake yi, don ta san dole za ta fanshe abin da Sana ta yi mata. Ita ce mutum na farko da ta fara karya mata alƙadari, ta zubar mata da mutunci, don da a baya har mate ɗinta tsoronta suke ji, amma banda yanzu. Don haka take ganin kamar wannan dama ce da Allah ya kawo mata, da za ta yi amfani da ita wajen dawo da martabarta da ta rasa, ta kuma gana wa Sana azaba mai matuƙar raɗaɗi. Jikin Sana sanye ta miƙe babu wani alamar tashin hankali ko tsorata a tattare da ita. Har sun kai bakin ƙofa suka ji ya ce, "Kar ki sake ki taɓa lafiyarta, dan ban ce ki dake ta ba, kuma duk horon da zaki yi mata iya na yau ne kaɗai. Daga yau idan na jikin kuma bata horo." Shiru yayi tare da cije leɓensa na ƙasa. Jikin Era a sanye ta fita dan ba haka ta so ba. Shi kuma dama ya ce Era ne dan ya san har yanzu da haushin Sana a ranta, ya san za ta bata bakar wahala. Kai tsaye ban ɗaki Era ta wuce da Sana, ta kalle ta a wulaƙance ta ce, "Na baki nan da minti 15 ki tabbatar kin wanke stas." Sana ta kalle Era ta ce, "To ruwa da omo fa?" Hannu ta ɗaga da niyyar kifa wa Sana mari, Sana ta yi saurin riƙe hannunta haɗi da cewa, "Lala, ina tunanin cikin jerin horon babu duka ko? Kuma idan ba mantawa na yi ba, har kashedi ya yi miki akan kar ki sake ki taɓa lafiyata ko?" Ta yi maganar idan ta tar cikin na Era, haɗi da yarfar da hannun Era da ƙarfi gefe. A fusace Era ta juya za ta tafi, Sana ta yi saurin cewa, "Baki bani ruwa da omo ba, don haka kina iya dawowa ki tarar da su yanda kika bar su." Kamar Era ba za ta juyo ba, sai kuma ta tuna da halin Samoli, da ƙyar Era ta ce, "Ruwa yana famfo, omo kuma ki yi amfani da toka." Dukan abin da ke faruwa tsakanin Sana da Era, Moli na kallon su ta window, kai ya girgiza tare da cewa, "Majahulil hali." Kallon tazarar da ke tsakanin toilet ɗin da famfo ta yi, ta ga tazarar da yawa, kuma kowane banɗaki zai ci ruwa bokiti 10, gaban ɗakunan aƙalla sun kai 50. Ajiyar zuciya ta sauke kana ta ɗauki bokiti ta nufi tanka. Har aka tashi daga class Sana bata gama wanke ban ɗakin ba, sai kusan ƙarfe 3 na rana kana ta gama wanke su. Kulut na can tana bulayin neman Sana lungu da sako amma ta rasa ta. Hankali tashe ta je wajen Halan ta sanar da ita halin da take ciki. Ita ma hankalinta yayi masifar tashi. Halan ta kalli Kulut ta ce, "Ina ta ce miki za ta je?" Kulut ta ce, "Uncle ɗinmu ne ya aike ta staff room ɗiban chalk. Tun daga wannan lokacin bata dawo ba." Cikin kiɗima ta ce, "Allah dai ya sa ba wani abin ta kuma yi wa Samoli ba." Ido Kulut ta zaro a tsorace tare da cewa, "Please anti, mu je mu gani to. Ba mu so." Halan ta zari hijabi suka fita. Staff room suka fara shiga suka dudduba, babu ita babu alamunta. Halan ta ce, "Zo mu zagaya bayan staff room ɗin mu gani ko tana nan." Aiko suna zagayawa Kulut ta hango ta zaune a kan bucket tana ‘yan waƙe-waƙenta na fitsara tana yi wa Era habaici cikin waƙar. Da sauri Kulut ta nufe ta tana cewa, "Lafiya kuwa?
Menene ya faru, Sana? Halan da sauri ta nufe ta, suka shiga tambayar ta abin da ya faru. Bata ɓoye musu komai ba, ta faɗa musu dukkan abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe. Kuka Kulut ta saki tana cewa, dama sai da nace miki ki fita harkar mutumin nan, amma kika ki, ai ga irin ta nan. Sana ta ce, tunda aka yi abin nan hankali na a kwance yake, amma yanzu kin zo kin ɗaga min hankali da kukanki. Kulut za ta yi magana, Era ta ƙaraso wajen tana hora hanci. Da sauri Halan da Kulut suka tare ta suka shiga bata haƙuri suna roƙonta akan ta ƙyale Sana, amma fafar ta ƙi. Daga ƙarshe ma noma ta kuma sanya Sana da hannu. Kulut za ta taya ta, Era ta hana ta, ta ce wallahi idan kika taya ta sai na kuma ƙara mata wata azabar. Sana ta yi dariya tare da cewa, wai azaba, ai babu wanda ya isa ya azabtar da ɗan adam face ubangijin da ya halicci abinsa. Era bata kula ta ba, ta juya ta yi tafiyarta. Kulut da Halan suka bi bayan Era. Babu irin haƙuri da roƙo gami da ban bakin da ba su bawa Era ba, amma ta ƙi haƙura. Sosai Era ta bawa Sana wuya. Duk taurin kanta sai da ta yi laushi. Era bata ƙyale Sana ba sai ƙarfe 10 na dare. Jikin Sana ya yi la'asar saboda baƙar wuya, amma har a lokacin bakinta bai mutu ba. Bayan sati ɗaya da faruwar wannan al'amarin, Sajib ya aiki Sana da ta je ofis ɗin Samoli ta kira masa shi. Tunda aka yi abin nan daga Sana har Moli babu wanda ya ƙara ganin wani. Da sallama ta shiga ofis ɗin kanta a ƙasa kamar mumina. Samoli na kan sofa yana kallonta, amma ya ƙi yin magana. Jin shiru ba a amsa sallamar ba ya sa Sana ta ɗago kanta. Ganin ba kowa ya sa ta ware ido. Ta shiga duba-duba ko za ta gan shi, amma kwata-kwata hankalinta bai kai kansa ba. Takalminsa da ta hango baki a gefe ta sa hannu ta jawo. Ta ɗaga su sama tana kallo gami da cewa, fasa zurmi ba dai ko fatai ba. Idanta ne ya sauka akan hularsa da agogonsa da ke kan tebur. Da sauri ta miƙe ta ƙarasa inda suke, ta ɗauki hular ta ce, wai akan wannan banzar abar aka bani baƙar wahala ko? Ta tambayi kanta. Tsaki ta yi ta sa hular a kanta, jin hular ta shige zurf cikin kanta ne ya sa ta ƙara cewa, daɗina da shi ba dai ra'asun ba. Ta saka hular sosai a kanta, ta zura takalmi da agogonsa. Ta gyara tsayuwarta sosai ta ce, ranar nan hula kawai na saka aka kusa kai ni kiyama, aka zage ni ta aka jefi iyaye da ahalina da baƙaƙen maganganu. To yau na saka har da agogo da takalmi sai a kashe ni idan an tashi, wai har da cewa mijinki ya shiga uku. Yana shirin ganin ikon Allah ko? Ta yi magana tana kwaikwayon sa. Kai ba a ce maka matarka ta shiga uku ba, sai kai ne zaka ce mijin wani ya shiga uku, ya ga ta kansa. Wallahi duk matar da ta auri wannan ta shiga uku, kuma tabbas za ta ga ijazar rayuwa mai baɗaɗɗen hali kawai majahulil hali. Dukkan abin da Sana ke yi akan idon Moli don tashi ma daga kwancen ya zauna don gwargwar yana kallon abin da ya fi ƙarfinsa kuma ya girme wa saninsa da tunaninsa. Cike da tsantsar mamaki da al'ajabi, a hankali ta cire hula da agogon ta mayar da su yanda suke kamar babu wanda ya taɓa. Haka ma takalmin. Ta juya za ta fita ta jiyo muryarsa yana cewa, har kin gama iskanci da fitsarar taki? Cak ta tsaya a inda take tare da rintse idanuwanta ta cije haƙoranta. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood